Abubuwan da Nijar ta cimma tun bayan hamɓarar da gwamnatin Mohamed Bazoum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Firaministan ƙasar Nijar wato Muhammad Lamine ya fitar da sanarwar cewar sun haɗa bututun mai na kimanin kilomita 2,000 zuwa ƙasar Benin domin fara fitar da shi zuwa ƙasashen duniya. A yau ne dai da sanyin safiyan nan Firaministan ƙasar Nijar ɗin wato Muhammad Lamine ya fitar da sanarwar cewar ƙasar Nijar ta tattalin arzikinta ya fara dawowa sakamakon wannan yunƙuri da suka yi na ganin sun ci gaba da haƙo ɗanyen mai. Tun a lokacin ne da aka hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum, ƙasar Nijar ɗin ta dakata da fitar da man da take da shi a ƙasar. Amma sakamakon wannan yunƙuri da Firaministan ƙasar Nijar ɗin ya yi wato Muhammad Lamine ya fitar da sanarwar sun haɗa bututu mai tsawon kimanin kilomita 2,000 da wani abu zuwa ƙasar Benin sakamakon wasu bodojin ƙasar sun rufe tun lokacin da suka hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum. A yanzu dai tattalin arzikin ƙasar Nijar za a ce ya fara haɓaka kenan, ko a ce ya fara tasowa sakamakon wannan abun da gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ta yi na yunƙurin dawo da haƙo ɗanyen man fetur ɗin da za ta ci gaba da sayarwa mutane a kasuwar duniya. Muhammad Lamine ya ƙara da cewa nan da ba da jimawa ba komai zai zo ya huce sakamakon wannan matsin tattalin arziki da ake ciki a ƙasar Nijar ɗin. Suna addu'a nan ba da jimawa ba insha Allahu komai zai zo ƙarshe. In ƙasar Nijar ta ci gaba da wannan haƙo ɗanyen mai ɗin kuma ta yi fitar da sanarwar za ta buga kuɗinta na dindindin sakamakon da ƙasar Faransa ce take musu wannan kaka gida, hatta Central Bank ma a ƙasar Nijar ɗin babu. Amma Prime Minister ya sanar da cewa za a gina Central Bank, za su buga kuɗinsu, za su ci gaba da amfani da shi na dindindin ba tare da sun yi amfani da kuɗin da ƙasar Faransa da ta raine su suke aiki da shi ba. Ƙasar Nijar dai tana cikin wani mawuyacin hali tun lokacin da aka hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Ƙasashen da suke maƙwabtaka da ita Nijar ɗin suka rufe bodojinsu. Sakamakon haka ne ma Muhammad Lamine wato Firaministan ƙasar ya sanar da fitarwar cewar nan ba da jimawa ba za su buɗe kan iyakoki domin sun fara tattaunawa da mahukunta yankunan da suke maƙwabtaka da ƙasar Nijar ɗin. Shugaban ƙasar wato Ibrahim Tchiani shi ne ya hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum ta demokuraɗiyya sakamakon ya ganin yadda ya jefa ƙasar, ya zo ya gayyato Turawan Yamma sun mamaye ƙasar, ya gayyato sojojin Turawan Yamma suna ta wato haƙa musu ma'adanai. A ganin haka ne ma ya sa su sojojin Nijar ɗin suka hamɓarar da gwamnatin wato Muhammad Bazoum. Firaministan ƙasar Nijar dai ya ƙara jaddada goyon bayansa ga wannan yunƙuri na shugaban ƙasa na haɓaka tattalin arziki. A yanzu dai abin da Nijar ta cimma tun bayan wannan hamɓarar da gwamnatin demokuraɗiyyar da suka yi, sun wato ja dogon layi na pipe ɗin man fetur har izuwa wata ƙasa can ta Benin. Za su na fitar da man su, ta nan za a na siye da siyarwa, za kuma su na kaiwa ƙasashen Turawa da ma mabuƙata, duk wanda yake so zai zo ya siya ta ƙasar Benin. Sakamakon wannan yunƙuri da suka yi, ana ganin tattalin arzikin Nijar to ya fara dawowa kuma zai ci gaba da haɓaka har sai sun ma fi wasu ƙasashen da suka fi su ci gaba nan gaba kaɗan sakamakon wannan yunƙuri da suka yi na wannan abun dabarar da suka yi na haƙo wannan, ko in ce na sa layin dogo na pipe ɗin fetur zuwa wata ƙasar. Muddin in suka yi wannan abun, za su a tattalin arzikinsu zai haɓaka kuma za a ci gaba da hulɗar kasuwanci da su da ma abubuwa. To muna musu addu'a dai Allah ya shige musu gaba, Allah ya sa wannan abu mai ɗorewa ne kuma za su ci gaba da warwasawa su ma a ƙasarsu. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha tamu mai albarka wato Mahaƙa TV, ku danna mana subscribe kuma sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa yadda da zarar mun ɗora ayyukanmu.
Za ku na gani kai tsaye. Mun gode, mun gode. Taku Maka TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode, mun gode.